Ina jin ki.
Yanzu kai kana tunanin maganin da Ɗanladi mai kuntu eh, kana ganin za a yi nasara?
To, a garin nan dai gaskiya babu wanda zai iya cewa eh ko a'a. Saboda shi magani ai zuwa suke su gwaggwada, kuma ɗaruruwa duka sun zo sun gwaggwada, kuma kin ga dai abu ɗaya ake samu.
Me kake nufi kenan hakan?
Abin da nake nufi shine irin wannan zai zo ya bayar da magani, wannan zai zo. Duk lokacin da aka samu masu irin gwada bayar da magani in suka zo, ɗaiɗaiku daga cikin matasa ne suke yin sadaukarwa su fito su zo su gwada. Kuma duka kin ga amsa iri ɗaya ake samu. Bayan an yi auren, bayan kwana ɗaya ki ga macen ta rasu yawanci. To dan ya gwada, sai kin ga bayan wanzuwar al'amarin shine za mu ji cewa lalle to shi nashin yayi.
An yi wannan karan jikina yana bani za a yi nasara.
Eh, to tsaya. Me kike nufi da kina ji a jikinki za a yi nasara? Me ma ya kawo wannan tambayar ta wane ya bayar da magani, ya kake gani kaza? Me ma yasa kike ta yin wannan ta? Shi yasa kika ce in zo kina son mu magana?
Ina nufin wannan karan za mu zama mata da miji.
A kin shirya ki mutu? In dai fa aka yi aure mutuwa za a yi. Yawanci in dai an yi aure saurayi da budurwa, matar ce bayan kwana ɗaya take mutuwa. Kenan yanzu ke kin shirya kin yadda kenan ai aure ki mutu?
Yi mana. Ai in dai a kanka ne, ko da a ce dare ɗaya ne muka zauna wuri ɗaya ni da kai. Na zama muka zama mata da miji. To ni a ranar burina ya cika, ko da a ce na mutu.
Yaro ba mutum ba sai ya girma. Kina ji? Ina son ki ko? In kika mutu, ai ni ma mutuwa zan yi. To me aka yi kenan? Eh?
Ni da mu ta zama ba mu yi aure ba. Gara a ce ko da a ce zan mutu, gara a yi auren.
Kin san ba wata cuta a duniya da Allah ya saukar ba tare da ya saukar da maganinta ba. Yanzu haka akwai maganin wannan matsalar tamu. To wani abu ne na daga cikin yankin jarabawa da Allah yake jarabtar bayi ya sa aka kasa gano maganin har zuwa yanzu. So idan Allah ya ƙaddaro kamar yadda kowa yake yi a yi auren a mutu, za mu yi, mu ma za mu yi. In kuma Allah ya yi daga kanmu za a fara waraka, to za mu yi aure. Ki dai ƙara haƙuri sai mu ci gaba da addu'a. Kin ji?
Gaba.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Bahijja, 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 ki daina kuka. Kuka ba zai maganin komai ba. Addu'a da neman magani shine mafitar mu, kin ji?
Na.
Na'am.
Yanzu shikenan na zama makauniya. Ba zan sake gani ba inna.
Bahijja, waye ya gaya miki? Ai ina nan duk inda magani yake ina neman sa. Allah ya da haske idan ki ya buɗe, kin ji?
Inna, dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Ina so in ci gaba da ganin ki, inna. Ba zan iya jurewa ba inna, ba na ganin ki.
Kar ki kuka. Da ikon Allah idon ki zai buɗe, kin ji? Ki daina kuka Bahijja, in Allah ya da idon ki zai buɗe za ki gani, kin ji? Bahijja, daina kuka, kin ji? Mu dogara da Allah shi ne madogara, in Allah ya da idon ki zai buɗe ki ganin ki.
To inna.
Yawwa. Ba na son kukan ne, yi haƙuri. Kin san fa kukan ki yana ɗaga min hankali. Ki daina kuka, in Allah ya da idon ki zai buɗe, kin ji?
To.
Mu dogara da Allah shine mafita, shine gatan mu, kin ji ko?
A gaskiya Naziru, ba zan iya faɗa ma mahaifinka wannan maganan ba. Ka kowa sani idan aka ce za a yi ma wata aure a cikin garin nan, ka fi kowa sanin halin da yake shiga.
Haka ne ayya, amma na ga misali idan yanzu za a yi sanarwa, in aka yi addu'a aka ce a cikin matasan garin nan su fito a samu wani ya sadaukarwa ya gwada yin auren domin a ga matsalar ta kau ko akasin haka. Na ga da gudu suke zuwa.
Haka ne, maganarka gaskiya ne.
Ko yanzu aka yi wannan shelan, za a iya samun mutanen da za su iya sadaukarwa kamar yadda kake shirin yi.
Idan haka ne, to menene aibu idan ni ma na ce zan yi irin wannan sadaukarwar da suke yi?
Kar ka manta Nasiru, kai kaɗai ne mahaifinka ya haifa namiji. Ƙanwanka ƙwalli ɗaya mace ce. Idan aka ce wani daga cikin garin nan ya zo neman ta, yaya za ka ji?
Ayya, mutuwa gaskiya ce. Kuma so da dama in ka fiye tunani ma a kanta ko jin tsoro in kai kaza za ka wani mutu. Kowane rauni yake kawo imani. Ni na yarda da Allah, duk wani abu da ya faru daga shi ne.
Haka ne.
Kai, gaskiya in gaya miki, rafin nan yau yayi daɗi.
Ke, kin ga wannan tsohon kamar mu yake kira.
Sannan ku.
Yawwa, sannu baba.
Yawwa. Da Allah, ruwan jallona ne ƙare, nake so ku ɗan min ɗan jika maƙogoro.
Tab ɗijan. Haba baba. Haba baba. Daga ganin mu kawai mun dawo zaka ce mu 'yan maka ruwa, baka san hanyar rafin bane ba?
Ko ba ka da idanu ba ka da kafa ne? To ni dai wallahi Allah ba zan baka ruwana ba sai dai in karkasha.
Haba Bahijja, ba kya ganin dattijo ne daga tace mu taimaka mu bashi ruwa kawai?
Ko tsalle yayi aka shimfiɗa ƙasa, ruwan nan dai ba zai sha shi ba. Yana da ƙafa, yana da idanu, kuma ya san hanyar rafin. Ai daga rafin muke, ga hanya, ai ta yi.
Yanzu yarinya daga tambayar ruwa sai ki min irin wannan tsiwar haka?
Tsiwa ko gaskiya baba? Ai kana da ido, ka san inda hanyar rafin yake. Mu je mu sha wahala ko gida ban kai ruwan ba ka ce in ba da, ba zan ba da ba.
To shikenan. In dai don ido ne da kafa da Allah ya hore miki sai kika ga mi haka, to ki je za ki gani.
A'a baba, ba sai ta kai ga haka ba, ai haƙuri. Kawo jallan ni in zuba maka ruwan nawa.
Allah ya miki albarka. Yawwa. Na gode.
Ba komai.
Na gode. Masha Allah.
Salamu alaikum. Inna! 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 Inna!
Mata.
Inna!
Inna!
To, Falmata, lafiya na ganki haka?
Na sani wallahi na sani.
Kin san me?
Inna na san abin da ya samu Bahijja.
Falmata, me yake damin ki nake je kukanki?
Zauna, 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 zauna. Menene ya faru?
Falmata, haba dan Allah, me ke damin ki kike kuka?
Wai ke me kike faɗa ne kike kuka haka?
Inna, inna wallahi na sani.
Me kika ce?
Na san abin da ke damunta. Yawwa, sannu baba.
Yawwa. Da Allah ruwan jallona ne kare nake so ku dan min dan jika makogoro.
Tab dijan. Haba baba. Haba baba. Daga ganin mu kawai mun dawo zaka ce mu yan maka ruwa, baka san hanyar rafin ba ne ba, ko baka da idanu baka da kafa ne? To ni dai wallahi Allah ba zan baka ruwa na ba sai dai in karkasha.
Haba Bahijja, ba kya ganin dattijo ne daga tace mu taimaka mu bashi ruwa kawai?
Ko tsalle yayi aka shimfiɗa ƙasa, ruwan nan dai ba zai sha shi ba. Yana da ƙafa, yana da idanu, kuma ya san hanyar rafin. Ai daga rafin muke, ga hanya, ai ta yi.
Tabbas akwai ƙamshin gaskiya a zargin da kika yi, Falmata. Don haka ba mu ga ta zama ba. Dole mu je wa mai gari da wannan batun. Domin shi kaɗai ne zai iya yanke hukuncin abin da ya dace.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Dattijo, ka ji abin da ake tuhumar ka da shi, shin me za ka iya cewa?
Allah ya baka yawan rai. Ni dai ba matsafi ba ne, kuma kowa ya san haka a garin nan. Kuma ni ba azzalumi ba ne. Saboda haka babu dalilin da kawai dan yarinya ta min rashin kunya in rufe mata idanu.
Amma ai kai ne mutum na ƙarshe da ta samu saɓani da shi kafin wannan abin ya faru.
Wataƙila aya ne Allah ya nuna mata, shi yasa hakan ya faru da ita. Amma Allah ya baka yawan rai, ni ban yi mata komai ba, kuma ba zan yi mata komai ba.
To dattijo, yanzu dai dukkan mai gari ya ji bayanin ku, kuma kowane ɓangare ya ji kalamansa. Allah ya baka nasara, hukunci ya rage gare ka, Allah ya taimake ka.
Abin da za a yi yanzu, bayar Allah, ki ɗauki yarinyar nan ki mai da ita. Akwai mai maganin da zan turo miki. Zai bincika ya tabbatar da me yake damunta. Wala Allah ko wani abu ne ya shige mata jiki yake wahalar da ita ko cikin kunnenta.
To ranka shi daɗe, mun gode.
Ku bi a hankali da ita saboda kwatami.
Dattijo, na ji dukkanin bayananka kuma na gamsu, amma abin da nake son ka da shi yanzu, ka tashi kai ma ka tafi.
Kai mun fi ƙarfin ka wallahi.
Ina san cewa wannan tafiyar tamu dole sai an samu ƙalubale. Duk da dama ni ban taɓa yadda da cewa wai auren shine mafita ba.
Me yasa kake irin wannan maganan kuma?
Ki fa kaɗai ce budurwata, kuma ke kaɗai nake so. Yanzu misali idan Allah ya ƙaddaro kika mutu, to ya kike tunani zan yi da rayuwata?
Idan kuma ba mu yi aure ba, mun rasa wani babban sashi na cika soyayyarmu.
Ba zan ce maganar ki ba akan daidai take ba, amma ni ma magana ta akan daidai take.
Na yi imani cewa ba lallai ƙaddararmu Ta zama irin ƙaddarar wasu ba, Nasiru.
Laure, mu fa 'yan adam ne, da zahiri muke amfani. Ina so ki fahimce ni, komai na Allah yana da iyaka, kuma ba a gaggawa. Ina so ki fahimce ni.
Haka ne.
Ni dai Falmata ba wani abu ba ne ya sa na neme ki. Illa iyaka na kira ki ne don mu je mu samu wannan tsohon mu ba shi haƙuri ba tare da wani ya sani.
Inna, me kuma za mu je mu yi mishi?
Falmata kenan. Ni fa har yanzu zuciyata ba ta daina raya min da sa hannun tsohon nan a wannan al'amarin ba.
In dai ko haka ne, to ya zama dole mu je wurin shi mu ba shi haƙuri cikin lallama, ko Allah zai sa ya yi haƙuri.
To yanzu a ina ne inda za mu je mu same shi?
Inna, na san inda yake. Yana nan a bayan gari, kusa da garken tumakin nan, a nan bukkar shi take, inna.
To, yanzu abin da za a yi sai dai mu tafi gobe da sassafe mu je mu same shi kafin ya fita. Ko?
Fulani.
Na'am.
Yaron nan ya zo kan maganar auren ƙannensa mata. Ni ba na ƙi yin haka ba ne, amma kuma ya kamata ya san halin da wannan gari na yake ciki. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, kamar yadda ka faɗa, haka ni ma ne masa bayani. Amma yaron nan ya ƙi ya fahimce ni.
To kin gani abin da nake nusar da shi bai gane ba. Yanzu ni a matsayina na mai gari, ta yaya zan je gurin mutum in nemi watan kamar ya ba da a yarsa aurar da ita? Kin ji daidai yake da kamar ni a matsayina na mai gari na je na ce ba ni yarka in sa ka in sa ta a halaka. Wannan shi ne.
Gaskiya ne. Wannan wani irin ƙaddara ce da ta same mu a tsakanin shekaru 17 da suka wuce. Ba a taɓa aurar da matasanmu cikin kwanciyar hankali.
Wannan gaskiya ne. Allah ya san halin da wannan gari namu yake ciki, kuma shi zai kawo mana mafita. Abin da nake so ke ma ki dinga addu'a, Allah zai ba mu mafita.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna. Jini, jini.
La ilaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dogari!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dogari!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne dan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.